Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Kallabi, wanda muke tattaunawa akan al'amuran yau da kullum wanda ya shafi mata da kuma zamantakewar rayuwa ga baki ɗaya. A yau ma cikin shirin za mu tattauna ne akan wani maudu'i mai mahimmanci. Amma Hausawa sun yi wani magana da cewa garin masoyi baya nisa, amma kuma shi wannan maudu'i namu maza sun nuna cewa fa garin masoyi fa tabbas yana nisa. To za mu ji daga bakin babban baƙonmu yau, shi sa muka gayyato shi domin fa mu ji daga bakin shi, shin da gaske ne garin masoyi ɗin nan yana da nisa ko kuwa ba shi da nisa? Barkanku da zuwa.
To, barka dai.
Tambaya ta, barin fara maka tambaya. Aka ce kamar da na faɗa garin masoyi baya nisa, amma kuma ku maza kuna cewa wai ai fa yana fa da nisa don ba za ku iya yin soyayya da yarinyar da take da ko nan da Kaduna ne ba.
Eh, haka ne. Kin san kamar yadda kika faɗa, wasu mazan suna ganin cewa garin masoyin baya nisa, amma ni ina daga cikin wanda nake ganin cewa kamar yana iya yin nisa ɗin. Saboda in kika kalli yadda su ma rayuwar matan take, to ya kamata maza a dinga yin kunnen doki ne. Za ki ga da yawa daga cikin mata, ni da maza za su gane su yadda da shawarata ma, to da maganar gaskiya zan ce su daina sauraron mata su nemi kuɗi. Saboda mata sun fi ba wa kuɗi muhimmanci fiye da maza, musamman mazajensu ko kuma samarinsu.
To kenan za a yi soyayyan ba na gaskiya ba kenan, na kuɗi ne kenan zai kasance
Amma baka tunanin
To ai to ai ke ma kin sani Bilkisu, a cikin maza, a cikin mata kashi 100, kashi 99.9,
baya zamantakewar da Ka ba da maki ɗaya.
kashi 99.9 kuɗi suke so ba mazan suke so ba. So don haka ni sai nake ganin cewa me zai sa wai ina misali kamar ina Kano ko ina Abuja wai na ɗebi ƙafa, na tafi can Taraba wajen budurwa.
To amma ai ka ganta kana son ta ne.
Eh, ta sani ita ma ina son ta, amma dai dole za ta yi haƙuri da kuma yadda za mu yi rayuwar.
A ba son ta kake ba.
Ni ba zan iya zuwa, bari ki ji.
Ba son ta kake ba.
Ni ba zan iya tashi daga nan na tafi har Taraba. Kai ba Taraba ba ma. Ba zan tashi daga nan Abuja na dinga tafiya Zaria zance ba.
A'a,
To amma gane abin ba na kullum kullum ba ne.
Kuma dai
A na lokacin ne.
Na lokaci ne fa. A wata sau ɗaya ko sau biyu.
Ai ni ina jin sai dai a auren da za mu yin gaba ɗaya sai dai a lissafa wataƙila ko sau uku ko sau huɗu.
Ok to.
An samu sauƙi.
To wane irin soyayya za a yi kenan?
Hafsa.
To tsaya ki ji, yanzu ƙaddara cewa ina ɗaukan salary na da bai fi 100,000 ba ko kuma ƙasa da 100,000.
Mm.
Dan Allah, dan Annabi, zan je na hau mota ko da ta haya ce daga Kano na ce zan taho Abuja wurinta. Aƙalla ba a ƙasar ba, zuwa da komawa na kawai ban ci komai ba ko ruwa ban sha ba zan kashe 50,000. Ban sha ko ruwa ba.
To ai gurin masoyiya na ka zo.
To idan wurinta zan zo ita ta ɗauki ɗawainiyan zuwa na mana. In har tana so na tsakan
Yan mana za a ɗauki za ta ɗauki
Motarsa amma da
eh a
ɗawainiyar taka.
motarsa to kafa ki manta in ma za fa aje kin ga ya kamata ya ma bata ko da ma ɗan 10,000 nan dai.
Za a maka girki, za a tarbe ka.
Yi mana ya na irin kin yi kwalliya kin zo.
Yanzu dai kina goyon bayan shi kenan.
A'a, gaskiya dai kan bana goyon bayan shi.
Ni a nawa tunanin to matan garinku kuma da suke cikin garinku baka tunanin wasu za su zo daga wani gari su aure su?
A kai ai shawarar da mazan ba maza yanzu, duk inda kake nema kusa da kai, maƙota ne, zagaya baya kawai ka
Kuma eh.
Baka son baka son mata ta sami experience a waje?
je ka kar ban a
To mata da ake ɗauke su kuma fa daga garinsu ake wani gari
A kai su wani gari kuma fa.
Wani gari da ba su san kowa ba.
zaman aure.
yanzu duk wannan fa an daina.
A'a,
Duk da ne.
Ana yi fa, ana yi.
a'a, ana yi mana.
Ana yi
Ai akwai ƙarin experience, ki ɗan fita daga garinku ki je wani gari ki ɗan zauna ki rayuwar aure a can garinku sai dai ki ɗan zo ziyara.
Abin da nake so ki wato Sa'adatu, idan kina wannan maganar ma wani abu, ke kin san halin mata kuwa?
A'a, me halin mata?
Ban taɓa ganin mugayen mutane irin mata ba.
To mazan ma ai suna da mugunta.
Tsaya. A'a, tsaya, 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 tsaya,
Ba su da tausayi akan maza.
Ina zuwa.
tsaya, tsaya
Duk
Maza fa su suka koya wa mata.
Sa'adatu.
Ko ma menene maza ne suka koya wa mata.
Tsaya Sa'adatu. Ina da wannan kalmar da kai amfani da shi yayi
ya yi
Ya yi girma a maza.
girma da yawa.
girma?
Ku ce wai mata mungwaye ne.
Mugaye fa ka faɗa.
To in to a je ma
Mugaye ne na gaske mako.
a
ina zuwa.
Bari na gaya miki musamman akan mazajensu.
A je ma mata suna da mugunta.
Mm.
A je ma mata suna da mugunta. Wa koya wa mata wannan muguntar?
Kwarai maza.
su suka koya mana.
A'a, ai baki sani ba, bari ki ji.
Maza suka fara harkar yaudara, maza suka fara harkar cin amana da sauransu, mata suka ɗauki hanya.
Ni fa iya sani na da na yi ba wanda ya kai mace sauƙin zuciya iya sani na.
Ba wanda ya kai mace sauƙin zuciya.
Saboda me yasa kika ce haka?
Ba wanda ya kai mace sauƙin kai.
Wallahi in mace tana son namiji ga baki ɗaya take sakankancewa.
Da wuri ake siye ta.
Hankalinta kamar tafiya yake yi.
Da wuri ake siye ta na gaya miki.
Wallahi tana ganin kuɗi za ta manta da wannan. Duk ƙarya suke. Wallahi duk ki ji ana wani kuka.
Amma kuma ka san akwai matan da ba sa son kuɗin kuma fa.
Tsaya ki ji dan Allah. Ai idan kika ji ana cewa duka mata ana yin jam'i ana gauraye ku ayi kuɗin goro gaba ɗaya. Ai ana amfani da majoratin cikin ku ne.
To amma kuma akwai matan da suke
Waɗanda suka fi rinjaye.
Ba za ka yi jam'in gabaki ɗaya ba, sai ka ce ɗan taƙaita.
son 'ya'yan masu kuɗi kuma fa. Sai ka ce wasu daga cikin mata.
To ai bari ki ji, ai da yawa daga cikin mata yanzu kin san babban ƙalubalen su shine suna son ƙarya. Ba sa so namiji ya zo ya gaya musu gaskiya.
Eh to da wannan.
So da zaran ka zo ka fara ƙaryan nan.
Ka san shi ƙarya daɗi ne da ita ai.
Yauwa, to ai ko in ka to ai bari ki ji, shi yasa ake cewa wai duk wanda ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa.
Sa'adatu. Mm.
Dama da haka aka fara. So don haka in kika shiga kika ga lamarin ba haka ba ne, sai ki ci gaba da jurewa ki haƙuri. Da fa ku mata za ku gane wani al'amari, wallahi da talakawa za ku dinga nema.
Mm.
Saboda nan ne za ki samu kwanciyar hankali in tasowa za ku yi, ku yi kuɗin za ku taso tare. Kuma kun fi son haka. Saboda wanda za ku zo ku aura wanda kuke son kuɗin nasu, wannan abin da kuke so daga gare su shine kula ko? To ba za ku samu ba.
Sabida
Saboda yana can yana ta harkokinsa. Yana ganin cewa ma kamar taimakon ku ya aure ku.
To amma kuma ka auri talaka, ga zafin talauci, ga zafin baƙin cikin ɗa namiji da ake ɗan ƙunsa na yau da gobe, ga zafin ƴan uwan miji da su ma su ɗan ƙunsa maka da gobe, ga zafin rayuwar duniya gaba ɗaya. Da wanne za ka ji ɗaya?
To kin san ke me yasa kike da wannan ra'ayin?
Mm-mm.
Saboda ke zuciyarki kina jin cewa za ki iya zama da kishiyoyi. Amma yanzu akwai wadda wallahi in mijinta zai fita ya dinga fama wajen samo 1,000 kullum. Ta fi son haka saboda kar ya samu kuɗi ya aure.
Eh. Kai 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 kai.
bari mu ji ta bakin Hafsat yanzu. Kin ji abin da suke tattaunawa ko? To abin da zan tambaye ki shine, kin yadda kina zaki iya soyayya da wani da yake wani gari daban?
Na ji su. Wallahi zan iya.
Ko da bai zuwa yana ganin ki, dan na ji an ce ba za a iya ringa zuwa ana ganin ki ba.
Eh to, ai kema dai kin ga abin da ai yarjejeniya za a yi ko ba haka ba.
Mhm.
Kin ga za a zauna a yi magana a ce okay to ai tunda mun riga da mun san halin da ake ciki, za a iya ce okay to a wata zan iya zuwa sau biyu a wata ko a ce sau uku a wata.
So ɗaya ma.
Ehen, yauwa, ko sau ɗaya a wata ma ni ya wadatar wallahi. So long as an dai zauna a yi magana, so kin ga a hakan ma is okay for me. Amma yadda za a ce wai a'a wai ka ce a lambarin kai dai kwata-kwata a'a sai dai waya
Kwata kai sai 'yar garin.
A'a, to ai baki sani ba, to ai baki sani ba.
ko sai ƴar garinku, gaskiya ni dai ba zai yiwu.
Ni kaina Hafsa, abin da kike faɗa ko kike magana a kai zan iya yadda da shi.
Eh.
Idan kiɗa ya canza sai rawa ma ta canza.
Canja.
Dalili kuma shine yanzu halin da ake ciki, musamman ni ina magana akan wannan halin ne, amma lokacin da duniya take kwance ake al'amura lafiya lafiya, za ka shiga ko ina ne ba tare. Yanzu wannan matsalar tattalin arzikin nan da kike gani ya shafi kowane ɓangare.
Mm.
Eh.
Kowa mafita yake nema.
Haka ne.
Kana tunanin yadda za ka biya wa yaranka school fees, kana tunanin ya za ai dole mata su yi yawa ba su da aure.
Shi yasa matan ba sa auruwa.
Sannan kuma sai ku dinga yin mulki ku da kuke waje kuna jin cewa wai ni da nake nesa wai dole sai na zo inda nake. An kawo mana sauƙi fa, Turawa sun kawo mana sauƙi ga hanyar sadarwa. Yi amfani da waya, kira ta ku gaisa a rana dai, sai ka kira ta ɗan sau biyu sau uku na iya isa.
Amma kuma ai duk da haka sai.
Sai ku yi video call.
An ɗauki an ɗauki ka san yadda ake ɗaukan wannan rashin zuwan?
Kana kallon ta tana kallon ka.
Idan dai har kuna soyayya ne da mutum, akwai wannan zamantakewa na cewa zai dinga zuwa yana ganin ki a gidanku ne ko ya ma yaya ne. To wannan rashin zuwa yana nuna cewa mutum dama can ba da gaske yake ba. He is not serious. Ni kaina wannan abin ya faru da ni, ba zan taɓa manta ba, 'yan shekaru da suka ɗan wuce.
Hmm.
Aka rubuta min aka ce dalilin da ya sa ban ɗauki abin nan serious ba saboda ni Abuja ta min nisa. Kaduna zuwa Abuja.
Ka amma wannan bawan Allah ne.
Kuma kika yarda?
Ban gane ba.
Wallahi bawan Allah ne. Ya gaya miki gaskiya shi.
Shi ne na ƙyale shi.
To ai wani ma sai ya daina ɗaya.
Daga Kaduna zuwa Abuja ya mishi nisa.
Lokacin ba ƙarasa magana ba. Tun lokacin ba ƙara magana ba.
Ba baki zo na rainin wayan ba, ni ce kuma zan je Kaduna. Ba ina da ƴan uwa a Kaduna ba, in je Kaduna ne.
Okay, sai ya amfani da opportunity ne ce sai ya zo ya ganki.
Eh, eh, sai ya gani.
A'a sannu.
A
Amma dai kina son shi ko?
Ba ta son shi.
a in dai ba wurinsa za ki je direct ba. Dan ki je gidan 'yan uwanki zai dinga ziyartar ki a gidan 'yan uwanki kuna tattaunawa wannan.
Eh to ai wannan kuma is a different abun nan
A
A'a.
ai.
a to amma babu taimakekeniya kenan a zamantakewan ma gaba ɗaya.
A'a, a'a. Kai da kake nema na kake so ka aure ni, ba za ka yi tattaki ka nuna seriousness ba ka biyo ni gidan mu Abuja.
Wai
Sai ni ce idan Allah ya samu wani opportunity na je gari kaza, shine za ka amfani da wannan daman ka ce ka zo ka gani?
to
No.
To ina laifin idan da ya zo shi ke ma ki je in ya zo shi Ya ɗan ganki bayan wata 2 ko 3 ke ma ki
tsaya mana.
Ki gane, Ni
je ki.
To ba dai sai abu zai kai ta bane.
mace ce fa.
Ai ba za ai ba zai yi ba zai yi a
Ni fa ni mace ce.
To a nan to a nan ina tare, to a nan Hafsa ina tare da Sa'adatu, ba don komai ba akwai daidaito na taimako.
ce ta tashi ta
A ku ne fa ake faɗa da ku, ake kokawa da ku, kuke cewa ya kamata a daidaita jinsi. To a wannan gabar ma kun gagara haƙuri, kun gagara ziyartar wanda kuke so ku aura.
Mu ba ma wannan gaban.
Ah, misali.
To ai yanzu ma nan ka ce a daidaita jinsi ne, sai an ce maka na yarda cewa in ka zo ka gari ka ganni na ganka, in bayan wata 2 ko 3, tunda ina da yan uwa a garin ku, sai in nemi wani excuse
Yauwa.
A'a.
na je
O yanzu
Eh.
gidan yan uwana.
abin da kike nufi ke za ki iya yi kenan.
A'a.
A'a, ba ne daidaiton jinsi fa ake so a yi.
Mm.
A'a.
Ana so a daidaita tsakani.
Eh.
A ba kowane party nashi.
A daidaita wajen. Mm. Ko
Bilkisu, za ki iya?
Ba zan iya ba, zan ma yadda ba.
Kin gani?
Ni mace ce, ina da limit freedom. Yanzu na yi tafiya wannan watan, na ƙara cewa zan yi wani tafiya wannan watan. Bai zama
A dama ai abin ba wata
a
lallai a bar ni a gidan mu a gidan mu ba, ko a ce barin wata 2, ke me yasa kika cika zuwa wuri kaza daga gidan?
wata ba ne. A'a.
To bari na baku wani
Amma shi namiji yana da wannan daman da zai tashi ya tafi.
bari na baku wani ɗan takaitaccen labari wanda na san watakila za ku fahimci abin da nake nufi.
Mm.
Wata rana na je wata unguwa zance. Unguwar tana da ɗan nisa a nan Abuja ne. Da na je ni sai na je sai na tarar da hanyar unguwar. Sai da na yi tafiya tukuna na kaman awa 1 da kusan minti 30 ban je unguwar ba.
Kafin ka isa.
Eh. Sai na fara tafiya da na shiga wani layi da na fara ganin na fara shiga kwazazzabo. Na, da na ji tayan motata ta yi wani ƙara ma na ɗauka ta fashe. Sai na ce okay, to na fara gane matsalar daga nan. Da na shiga, na shiga, na shiga. To ita bata san wannan zuwa na farko kuma shine na ƙarshe ba.
Ikon Allah.
Amma kawai na gama lissafi na. Sai na lissafa sai na ga idan zan je, eh, idan zan je wannan wurin na farko raina zai ɓaci.
Tun kafin ka ganta. Mm.
Sannan sai na shiga ɓacin raina cikin gosulo da ban san lokacin da zan fita ba ma. Ba ma ɓangaren traffic jam kawai ba, hanyar bata da kyau. Idan na je na dawo, da na je na dawo sai da na yi wani gyara a mota. Sai na lissafa kuɗin gyaran da na yi da kuɗin man da na kashe.
Soyayya mai tsada.
Ai ko dai.
Da kuɗin man da na kashe ya doshi kusan 70,000. To in 100,000 nake ɗauka ya kike tunani? Sai na je na gaya iyalai na me.
Ta ci haƙuri.
Ai magana ta neman, ni fa na gano ma ko akwai waɗanda da yawa daga cikin maza ba su ma cancanta da aure ba kwata-kwata.
Mm.
Saboda ai sai ka zama well established.
Haka ne kam.
Ka san cewa ka fi ƙarfin a ɗan abin da za ka samu na yau da kullum ya ɗara 5,000 kullum kowace rana.
Eh.
Amma kar ka zo ka ɗora kanka lissafinka a kan keken wala. Kana lissafi nan can yana warwarewa.
Yana warwarewa.
Kana lissafi nan can in har baka da yadda, in har baka da yadda shi yasa da yawa soyayyan ƙaryan ai ta yawa.
Kana turo su daga nan ana ƙwace su daga can.
Mutane ne za ki ga mazan mu ma muna da namu laifin. Za ki ga ba mu da capacity da za mu riƙe mata biyu amma za ki ga ana ta kokawa sai an yi. Ana ta eh idan aka zo aka yi ita kuma tana tunani wata ma za ta fara gaya maka cewa ni fa budurwa ce. Abin da aka yi wa kowace mace sai an min.
Yauwa, abin da ake kowace budurwa sai an ma.
Ke kuma baki san lallaɓawa ake so a yi ba ma a samu dai a yi auren ya zama
A tattara
A shige daga ciki.
to inda mata za a dinga samun fahimtar juna tun daga wannan matakin to da da yawan mata za ki gansu ba za ki gansu ba su da aure a waje ba. Saboda magana ta gaskiya mata dole sai kun cire tunanin cewa wai abin da aka yi wa ta gida a karon farko a aurenku na farko. Ni yanzu na gano akwai abubuwan da da yawa ma a aurena na farko da ina da hankali na yi auren da ba zan yi su ba.
Mm. Ba aka yi ba.
To kawai lokacin hankalin bai ishe ni da kyau ba na fahimci cewa shi yasa aka yi duk waɗannan abubuwan. Amma a yanzu a ce zan yi wannan auren ai dole sai dai za dai a yi abin da ya kamata kuma ba za a fasa ba amma dai ya kamata ki fahimci yanayin rayuwar.
Ta bi ta yi haƙuri kenan.
So in nesa kike za a dinga waya wataƙila a kullum sau biyu ko sau uku.
Eh. In ta yarda kenan ko?
Eh, in ta sau biyu ko sau za a ɗan yi video call.
Aƙalla ina da yi waya sau biyu ko sau uku. Kuma za a yi bidiyo call. A wata kuma aka ɗan samu lokaci da a ɗan ziyarce ki.
A wata 6 dai a je sau ɗaya ko sau biyu.
Eh, amma
Eh, a wata 6 sau ɗaya ko sau biyu, amma ina za a ziyarce ki.
Eh, eh, ai ba neman ma ba a so ya wuce shekara ɗaya ai.
Yau har a yi auren ba kuma iyaye za su san da zaman ka.
Eh, eh.
To ai alhamdulillah.
akwai amma abin da kuma za ku ke yi.
Mm.
Kamar yadda kuka ce ba za ku iya wannan batun zuwa wani gari yin zance ko neman ɗiyan mutane ba.
Dogon guri ba.
To, me yasa to kuke fara yin soyayya ta waya? In ta social media ne aka haɗu ko kuma ƙila yarinyar ta zo biki garinku ka ganta aka exchange number za a fara soyayya tiryan tiryan ta wayan nan fa ta koma garinsu har ku fara shaƙuwa.
Kuma fa.
Mm.
To, Misali, kamar yadda ka ba da naka labari yanzu, ka je su ɗayan nan, to shi ma kila zai yi yunƙurin zuwa fa su ɗayan nan ya ga kai ba zan fa iya ba. To bayan na riga ka jefa ɗiyan mutane cikin soyayya, ba kai tunanin tun farko da cewa
Sai ka gaya mata gaskiyar lamari kamar yadda ya gaya miki. Sai na buɗi baki
Eh, to da wannan kuma
Kuma
na ce ƙuruciya ce. Wallahi ban san al'amarin haka yake ba. Su mazan da kike gani, eh, da karambani wasun
da karambani ko?
akwai matan da kake ganin ta ma ka san cewa ba matar auren ka bace.
wasun
Ta fi ƙarfin ka, amma still saboda kini baby da karambani sai ki gansu da ciki.
Sai shiga sun je sun nema.
Ni fa bari ki ji, farko idan na zauna na daidaita,
Ikon Allah.
Mm.
na kalle ki, muka haɗa ido da ido,
Mm.
Mm.
na fuskanci cewa to fa wannan ba fa tsarana ba ne.
Kin fi ƙarfi na. Mm.
To daga nan zan yi reverse. Kuma bari ki ji wani abu.
To ai dama abin da ake so kenan.
Akwai wani abu da su mazan mu da yawa ba su sani ba. Shi yasa za ki ga ko ka yi auren nesan sai ki ga ana yawan auren yana yawan mutuwa. Ai wasu mazan namu su ma akwai azabtar da mata.
Wallahi.
Su gana musu azaba, su fitar da su daga cikin hayyacinsu.
Ka ɗauko ta ba uwa ba uba ba kowa, kai kaɗai ne ta sani a wannan garin.
Wallahi tallahi in kuka rabu da ita ma, Allah ya ƙaddara kuka rabu, saki ya shiga tsakani, wata idan ta koma wallahi sai an koya mata mu'amala da mutane.
Mm.
Sosai.
Haka ne
Da gudu ma.
Saboda gaba ɗaya ta manta yadda za ta
kam sosai.
An kulle ta a gida ba ta san komai ba, a gida take zaune.
mu'amalanci mutane. Kuma akwai wani abu wanda su mazan mu muke da kuskure a kai. Za ki gani idan yanzu mace kawai kuna haɗuwa da ita ko a wurin aiki ko a wani wuri, ana ɗan dariya, ana ɗan gaisawa. Shi fa gala hangan sai ya ɗauka sansa ake. Kawai sai ki ji ya fara tunanin cewa ai zan fara soyayya da wance.
Eh, wancan budurwa ta ce.
To ita kuma tana da buƙatan auren amma ba shi take so ba.
Mm.
Mm.
To shi kuma wataƙila ganin ya ɗan marairaice, ya nuna yana kula da ita da waye da sauransu.
Eh, ya ɗan yana kula da ita, yana ɗan ba ta kulawa na musamman.
Ita kuma tana son auren, sai ki ga ta yadda ta aure shi, amma fa ba shi ne zaɓinta ba.
Kawai dai ba yadda aka iya ne, ana neman aure ne ba a samu ba.
Ba yadda aka iya, ba yadda aka iya.
Yawwa, kawai dai za a iya cewa kawai dai abin da ya zo mata ne kawai ji take da gaggawa kawai.
Eh, irin unexpected. Yauwa, kawai ni ma aure nake buƙata tunda na samu wannan ya ce zai aure ni, kawai bari in shiga in je in gwada.
Shi kenan. Amma ni dai har yanzu ina kan
Amma kuma idan kuma ta zo ta shiga kuma sai ki ga kuma ba haka zancen take.
har yanzu ina kan bakana na cewa wannan distance ɗin na wani gari bai kamata a ce ya hana ku yin neman, yes.
Ya zama matsala ba.
Yauwa, garin masoyi fa baya nisa.
A'a, a da kenan.
Gaskiya. Gaskiya har yanzu. Har yanzu.
Ai yanzu bari mana ki ji, bari na kai ki Malama Hafsa. Ai yanzu da yanayi ya canza.
Mm.
Magana ta gaskiya. Wannan shi kansa karin maganar da ake garin masoyi baya nisan shi kansa Bahaushe ya janye shi.
Zai bai nisa.
Saboda sai ka lissafa ka litar mai ce fa take 1,000.
Mm.
Za ka zuba mai idan motar haya ma za ka hau. Ina gaya miki fa Abuja ina ɗaukan salary misali na 100,000.
Mm.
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 A ce zan zo wajen budurwata Abuja. Idan na zo sau ɗaya fa na koma ba zan ƙara dawowa ba kuwa. Saboda wannan watan ta yi disorganizing plans ina gaba ɗaya.
Ƙwarai.
Mm.
Na farko kiran da zan mata ma ba zan kira ta ba.
Ah.
Ba kuɗin kati.
To ina zan samu kuɗin da zan kira? Ba kati.
Habawa.
Abincin gida sai an ci bashi.
Katin ma an ɗora masa har aka ya ƙara wannan tsada.
To. Eh, da wannan kuma.
Ya ƙara tsada.
Kana ɗan waya ɗaya biyu ka ji katin ka ya ƙare. So shi ya sa wannan WhatsApp ɗin da ake ɗan yi da kake ɗan sayan data, ita kanta datar ta zama jafa'i.
Eh, ta ƙara tsada, haka ne, haka ne.
Sosai ma.
To duk an rikita mutane.
Mm.
So don haka duk wannan ruɗewar da mutanen suka yi, duk wadda yanzu ya yadda da cewa zai je ya aure a nesa kuma ya san bashi da hali, to wallahi lokacin da zai dinga fitowa da takalminsa ɗaya a gaban aljihunsa ma bai sani ba.
Mm. To ai shi sa muka ce mazan su ringa ɗauko daidai su.
Eh.
Wannan tafi ƙarfi na, to kar ma in je ni.
A to wai tsaya na tambaye ki.
Ai ko a nesan ne, ko a nesa ne, ai akwai da kai a nesan ma.
Tsaya. To wai tsaya na tambaye ki, ai kowane abu da kika sani yana da advantage ɗinsa da disadvantage.
Mm.
Yanzu misali sai kai ne su kansu waɗanda ma suke zuwa suke auren waɗanda ake gani cewa kamar ba sa'annin aurensu ba ne.
Mm.
Ai su ma suna ɗan wani buga ɗan lissafin su ne.
Eh.
Ai idan an zo an haɗu an zama 'yan uwa. Zama 'yan uwan nan ba za a ganka a cikin masifa a ƙyale ka ba.
Haka ne ka.
Sai a ɗan tura ka.
Eh, ana tura ka.
Eh, a ɗan tura ka ko yaya yauwa, amma in kana da ɗan amma fa ina kira ma da duk wanda yake da wannan tunanin ya zama yana da ɗan jari da zai dinga ɗan fara lallaɓawa.
Ai dama dalilin da yasa kake auren wanda ba da ka ba kenan. Mm. To amma baka tunanin a kira shi mijin Hajiya?
A ni ko mijin wa za ka kira ni ka kira ni. In dai ni yanzu in ma bari ki ji, bari ki ji, ni yanzu inda akwai wacce ma za ta dinga ɗaukan nauyin nawa na dinga zuwa nesan.
Baka tunanin a ce Hajiya ta yi ƙoƙari? Eh. Eh.
A'a.
Kuma za ka amince?
A'a.
Ai lafiya lau ne. A ƙwarai kuwa zan dinga zuwa.
Lafiya lau?
Ni ya fi son zama mijin Hajiya.
Ba za a ce ka yi samu mutuwan zuciya ba?
A ƙwarai wani mutuwa ai ina nema. Gashi nan tana kira na na zo akan lokaci.
To amma baka tunanin ta baka
Inda
Ba da ƙarfin
dokoki?
zuciyata ta mutu ma in ta kira ni ba zan zo ba.
aljihunka ba ne. Ba da ƙarfin aljihunka ba ne amma.
Amma da ƙarfin aljihun ita ni da ita ba ɗaya ba ne.
Baka tunanin za ta
Tukunna?
Su wato mata suna da bala'in son kai wallahi wani lokaci.
zama ita ce mai gida, kai ne matar? Baka tunanin ta zama mai gida, kai ka zama matar gida?
A kamar yaya?
Ka san mata Za ta ce ai ni nake bashi kaza ma yake zuwa.
Eh mana. Dole ne ka zanna. Ka sa akwai wani ego na mace, tana tunanin cewa ita take riƙe da kai ma, she can do anything da take so.
A'a,
Ta samu lasifika ta hau kan mumbari ta shela.
Kuma za ka so ta haka?
Ah, kai.
Za ka zauna lafiya.
Yadda fa aka ruɗe a halin da ake ciki yanzu, a cikin kogi mutum yake, duk lokacin da aka miƙa masa takobi kama zai in ya yayyanke ya samu da ya fito, ai shi kenan.
Ikon Allah.
Ko ya za a tsira da mutunci?
A da tsira da mutunci.
Zan in dai za a ɗau nauyi na, to zan zo.
Zama aure lafiya. Ikon Allah.
Amma dai in babu A'a.
Amma kai baka iya ɗaukar nauyi.
Amma kin ji abin da ya ce shi idan za a ɗau nauyinsa zai yi tattaki ya yi wanka ya tafi.
Haka.
Ya ci kwalliya ya zo shi turarensa.
Wanka kawai zai yi. To idan ke ce saurayin ki ya kira ki, "A baby fa kin ga mun ɗan yi wata da watanni ban zo ba, kuma dai kamar watan nan ma fa abin sai a hankali." Yaya?
Gaskiya ba zan iya ba, saboda idan na fara a haka, to wallahi insha Allah ci gaba za a yi.
Ko kina da kuɗin yi mishi ɗin?
Ba zan yi ba.
Duk soyayya?
Me yasa?
Ba zan yi ba saboda kin ga yanzu da zarar an fara, to insha Allah ci gaba za a yi. A haka za a ɗore.
Haka ne kuma na yarda da point ɗinta.
A ni kuma fa idan ina
Akwai abin Akwai abin-
A hakan kuwa za a ɗore, saboda zai kife da wannan idan in na yi magana, kin ga idan wata ta zagayo in na yi magana in ce to ya aka yi ban ganka ba, cewa zai yi, to kin gani ai yace dai gashi nan dai ba halin da zan zo ba, ba ni da kaza, ba ni da kaza. Kin gani kuma a cikin maybe a ce ina cikin shauki ɗin nan, soyayya ɗin nan, so nake in gashi, sai in ce a to bari kawai ba matsala, bari zan maka sorting bills.
You want to see him, kina shauƙin soyayya, eh.
Ai wallahi ba ina ba zai ma yi ba.
Kuma akwai wani abu
Ba soyayya kenan, ba soyayya.
A wallahi da
A ba soyayya.
Idan aka saba muku da abu ɗaya, kamar yadda ta ce inda ai zai zama kamar routine
Abu mai ɗorewa ne.
To bari na gaya miki, bari na gaya miki wani abu.
Ɗorewa ne.
Idan kina neman namiji mai tsari, to kika same ni, ki koma gida ki kwanta. Saboda ni duk yadda aka ɗora ni a kai zan tafi a haka. Sannan kuma ba zan dame ki ba, ba zan takura miki ba, wayan ma sai na ga dama zan miki.
Ah.
To kin ga zancen.
Ah. Sai a dalili shine ai yanayin tattalin arziki na ni nake duba.
Eh.
Dole zan duba ke a ƙarƙashin iyaye kike, iyayenki su suke ɗaukan nauyinki. Mu kuma maza da yawa yawan mu ma mu muke ɗaukan nauyin kanmu.
Kwarai kuwa.
Mu 'yan gwagwarmaya ne, mu muke fita.
Ko riga kun
Shi yasa ai ku mata idan kun samu dama kuka zo kuka shigo din, to abin farko da kuke fara lissafa wato ya za a yi wannan ya kauce mu ci gado.
Wannan batun da ya yi na cewa bari mutum ya wannan a ci gado, shi ma wani topic ne daban, sai wani lokacin tukuna. Yanzu bari mu nannaɗe tabarmar shirin a daidai wannan lokacin. Sunana Bilkisu Labaran tare da
Usman Mu'azu.
Sa'adatu Awal Jalo.
Hafsat Isa Waziri.
Sai wani lokacin.